Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da.
Mun gode.
Masoya Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
bin Abdullahi Rasulillahi.
wasallam.
Annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin haske, annabin ni'ima, annabin rahama.
Gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai kujera ɗaya a fadar la ilaha illallah.
Mun gode.
Muhammadu Rasulullah.
Wanda Allah bai irinsa ba, ba zai irinsa ba, bai kamarsa ba, ba zai kamarsa ba, bai daidai da shi ba, ba zai daidai da shi ba, ya je da shi inda bai je da kowa ba, ya shiga inda ba a shiga i shiga, ya ga abin da ba a gani ya gani, idan da baya ganin abin da ake gani idansa ije i gani,
Na'am. Na'am. Annabi. Sallallahu Mun gode. Na'am. La ilaha Na'am. Sallallahu
Allahu Akbar.
shine idan annabin rahama.
alaihi wasallam. Sallallahu
Allah.
Ya je har fada Allahu,
Ah.
Mun gode.
ya ga Allah shi da shi, ya fito inuna mai yanda yake.
Na'am.
Gaske.
Allahu Akbar.
To mu wannan musulmi muna jin daɗi a zuciyarmu,
Mun gode.
Alhamdulillah.
a ce mu ne al'umma annabi, shi ne annabinmu, shi Allah wannan ta goma shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, annaba dai gaba ɗaya ce baka maka, sai a ce kuma ga al'umma ka baka mata.
La ilaha
Ai al'ummar nan sai mu gode wa Allah.
Manzon Allah. Ke alhamdulillah.
Gaske.
To ƴan uwa, wannan ƙasar da muke yi Albidaya wan Nihaya na awa 500.
Na'am.
Na'am.
Kullum ina faɗa ba dan an yi dan yawansa ba, a'a.
Gaskiya ne.
Ba wannan isa ya faɗi darajar annabi daidai da ɗigon ba.
La ilaha illallah.
Babu.
Sai dai ka faɗa ka bashi ina nan a yanda yake.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mai ƙara annabi sai Allahu wanda ya bashi girma.
Mun gode.
Gaskiya.
An gane?
Na'am.
Wannan muna yi ne wala in shakartum la azidannakum.
La ilaha illallah.
Mun gode.
Haka Allah ya ce a Ƙur'ani.
Na'am.
Idan na ba ku kyauta kuka gode sai in ƙara muku. Allah bai mana kyauta ba.
Na'am.
Mun gode.
Allah bai mana baiwa ba.
Na'am. Ba.
Bai mana alfarma ba.
Na'am.
Sai da ya ba mai alfarma ɗan masu alfarma, mai daraja ɗan masu daraja, mai albarka ɗan masu albarka, amintacce ɗan amintattu, alaihi salatu wassalam.
Yawwa. Manzon Allah. Manzon Allah. Nan Muhammad.
To shi sa muke gode wa Allah.
Kakar annabi.
Kuma Ƙur'ani ya ce da annabi, wa amma bi ni'mati rabbika fadith.
Na'am. Fadil.
Ba laifi, na sha gaya muku, ku gano kalmar nan.
Na'am.
Na'am.
Ba fa Allah ya sa ice da annabi babu laifi ka gode mun, a'a.
Na'am. Na'am.
Babu laifi fito ni'imar da nema da girman da na faɗa duniya.
La ilaha illallah.
La ilaha.
Ka ji mai da ka faɗi ka ce na yi ma, ba zai hana.
La ilaha. Babu.
Babu.
To amma sahibu tawazu'u ne, bai
Sallallahu alaihi.
Manzon Allah.
taɓa cewa ni wane ba ne, shi manzo Allah.
Na Muhammadu.
Mun gode.
To mu ba za a ba ne faɗa ba,
Na.
Sai mun faɗa.
ba sai mun faɗa ba.
Dole.
Haka yake.
To Allah ne ya ce ya faɗa.
Allah ya ƙara lafiya.
Shi sa kullum nake cewa ai akwai Allah sa ya ce da annabi,
Allah ji kan yaya.
Na'am.
Na'am.
alam nashrah laka sadaraka, shin ba mu haskaka kirjinka ba ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ba'ana anka wizraka, muka ɗauke duk wani nauyi naka allazi an ƙaba wannan ina wuya ya zaharaka a bayanka, Allah ce mun ɗauke shi.
Mun gode. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Manzon Allah.
Sai Allah ce wa rafa'ana,
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakan
na ɗaga ambatona da naka.
Na Muhammadu.
Duk inda aka ce Allahu a ce annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan sunan ba dole a faɗe shi ba.
Dole.
Ka ji fa Allah ya ce wa rafa'ana laka zikiraka, na ɗaga sunana da sunanka,
Manzon Allah. Na Muhammadu.
La ilaha illallah.
a faɗe ni a faɗe ka.
Manzon Allah.
Wani gun ma Allah ya ce kai ku faɗe shi ma ni ku ƙyale ni.
Na Muhammadu.
La ilaha illallah.
In kun kama sunansa Allah ce ni ku kama.
Manzon Allah.
Magana ba ta ƙare ba.
Ta kare.
To wannan Allah yake ma wannan tagomashin, yake ba shi wannan girman, yake ba shi wannan martaba da wannan daraja.
Na'am.
Mu al'ummarsa ai dole mu alfahari, mu ji daɗi da wannan abu.
Gaskiya dole. Alhamdulillah.
Allah ce wala tafaru bima atikum wallahu la yuhibbu kullu mukhtalin fakhur. Kakku fariya da alfahari akan abin da na baku, ba na san mai fariya da alfahari.
Sai aka miki ce.
Sai Allah ya ce amma akan annabi Muhammad ne ku yi alfahari, ku ce mun baku annabin da ba irinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
La mun gode.
Gaske mun gode.
Yaya in yi alfahari in ce wallahi ina alfahari da manzo Allah, na fi ka san annabi.
Mun gode shi. Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, kai ma ka ce ka fi ni, haka ne ai.
Na'am.
To shi annabi haka ake
Mun gode shi.
Kakar annabi.
masa. To ka ji wayan da Allah yake masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Mun gode.
To dan Allah wannan Allah yake bashi wannan kuma ya gaya masa alqur'ani.
La ilaha
To kaga magana ta ƙare.
Alhamdulillah.
A wata ayar Allah ce su Abu Jahal ne da Aba Jahal da Utbatu dan Rabi'a da Umayyatu dan Halfin suka zo gun Annabi.
Na'am.
Ai gashi nan Allah ka ma yayi ban kwana ya rabu da kai. Sai Allah ce wadhuha, na rantse da hantsi, na rantse da safiya,
Na'am.
La ilaha illallah.
shine daga lokacin da ƴan tsakunkwani suke ɗimi shine lokacin duha, daga 8 zuwa 9 zuwa 10.
Na'am.
Allah ce na rantse da wannan lokacin.
Ka ji kalmar nan fa.
Na'am Shehu.
Wallaili iza saja.
Za su. Mm.
Na rantse da dare in ya taro duhunsa.
Mm.
Kowa ya tafi ya kwanta, gari ya shiru.
Mm.
Allah ce wannan lokacin na rantse da shi.
Mm.
Ba fa akan komai ba, akan Allah zai rantsuwa ne don ikare martaba annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane?
Na'am.
Mun gode.
Ma wadda aka rabbuka.
Wa ma kala.
Dalilin rantsuwar Allah ce Ubangijinka bai ban kwana da kai ba.
Mm. Mm.
Wa ma ƙalla bai baka baya ba.
La ilaha.
Mm.
Bai rabu da kai ba.
Gaske.
To ka ji yanda Allah ya gaya masa. Me yasa Allah ya gaya annabi wannan? Ya rantse.
Mm.
Bayan ya rantse akan rantsuwar shine ya ce ban rabu da kai ba.
Mm.
Allah fa ya rantse dan ya ce da manzon Allah kaji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai kaga magana ba karama bace.
Girma ya kai girma.
Ya fi girma.
Wala saufa yu'dika rabbuka fatarda.
Nufika. Mm.
Mun gode.
Na sha gaya muku a ran alkiyama ake wannan kalmar.
Na'am.
Allah ce da annabi dan a haƙurƙurtar da shi.
Sallallahu alaihi
Mm.
Wala saufa yu'dika rabbuka fatarda.
wasallam.
Mm.
Sai ka ce raditu raditu raditu.
Na'am Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce a alƙiyama zan ma kyautar da in na rinka an gizo ma sai ka ce Allah na yadda a bar shi
La ilaha
Eh, la ilaha illallah manzon Allah.
haka na yadda. To kaga ko yaya mutum ɗaya zai shiga wuta? Al'umma annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
Sallallahu.
In kaga ka shiga wuta to ba ka san manzon Allah.
Na'am.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Ba ka yi annabi kuma dama ya ce kullu ummati yadkhul jannata illa man aba.
Mm.
Yace kai al'umma ta fa duk za ku shiga aljanna illa man aba, sai wanda yaki.
Mm. Gaskiya ne.
Qila wa may ya aba ya rasulullah.
Mm.
Ya rasulullah wa yaki shiga aljanna? Qala ya ce man ada'ani da kalal janna.
Mm.
Wanda duk ya bi ni zai shiga aljanna.
La ilaha.
Mm.
Wa man asani faqad aba.
Mun gode.
Ba.
Wanda ko ya saba min ya ƙi to zai shiga wuta.
La ilaha.
Kawai.
To kowaye kowane ne shi
Mm.
La ilaha.
in zai ja da harkar annabi to in baka san wanda zai cuta ba wannan zai cuta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Mun gode.
An gane?
Na'am.
La ilaha.
Na sha gaya muku duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗaga shi a halitta kaf
Na'am.
Mm.
a ce ga wani baka masa ka ja da shi ai kai asara.
Gaskiya duniya da kiyama.
Wallahi ba
Ni dai ban ga wani abu a sama ko a ƙasa a duniya ko a lahirar da za a je gaban Allah
Mm.
Na'am.
ko aljanna ko a tashi alƙiyama wani mutum guda ɗaya irin annabi ba irinsa.
Babu har abada.
Shi kaɗai Allah ya irinsa ko bai maimaita irinsa ba.
Har abada.
Kowa sai dai i zama bafadan annabi,
La ilaha. Mun gode.
Gaske.
khadimin annabi, yaron annabi, ɗan aiken annabi, haka ba ake zama.
Mm. Gaske. Mm. Allah ƙara lafiya.
Ba wani wanda Allah ya ma wannan.
Mm.
Yasa Allah ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Na ta
Mm.
Alam yajidika yatiman.
Wow.
Ah.
Allah ce mun same ka maraya.
Mm.
Fa'awa Allah sai na taro ka na rungume ka.
La ilaha illallah.
Ka ji kalmar nan.
Mm.
Mun gode.
Fa'awa na taro ka na rungume ka.
Mm. La Mm.
Allah sa ne yake gaya ma wannan.
Mun gode.
To wannan Allah ya ma wannan kuma Qur'ani.
Mm.
Kai ba zan faɗa ka ce ba haka ba ne.
Wallahi.
Gaskiya wani gaskiya ne.
Ba haka ba ne. Yadda yake a gunka haka yake a gona. Yadda zaka fassara haka zan fassara shi.
Gaskiya ne.
Sai dai ma ni in ka kuɗin da zan buɗa.
Allah ƙara lafiya.
Allah ka ya ka
To ni ba gashi na gaya ma ba.
Allah cika ta lafiya.
Wallahi haka Allah ya ce masa.
La ilaha illallah.
A sadda ba uwa.
Hayya.
Tiyo Fati mahaifinsa yana ciki wata 2 Fati.
La ilaha illallah.
Mahaifiya shekara 6 Tiyo Fati yana ɗan shekara 6.
Mm.
Ka gane?
Na'am.
Kakansa Abdul Muttalib yana ɗan shekara 8 annabi yi Fati. Yana ɗan shekara 12 Wahabi mahaifin Amina yi Fati.
Mm.
Ka.
To kaga ba uwa ba uba ba kaka ba kaka bai dawa bai da ƙani.
Mm.
La ilaha illallah.
Gaske no.
Allah ya ce sai na rungume ka ne.
Mm.
Shikenan.
Na rungume abina.
Mun gode.
Kuma ya gaya ma Qur'ani.
Gode.
Mm.
Haka Allah ya ce ai.
La ilaha illallah.
Mm.
Na same ka maraya fa'awa na taro ka.
Shikenan.
Kenan.
To taro me take nufi?
Mun gode.
Rungumewa.
Rungumewa, ma'ana rungumewa an dan fito da kalmar fili.
Mun gode. Na'am.
La ƙara lafiya.
Ka gane? Ya rungume abinsa komai na Allah ice naka ne.
Gaske.
Shikenan.
Kuma duk abin da zan yi sai da kai.
Dole.
Dole.
Kaga yaya?
Mun gode.
Ai magana ta ƙare.
Mm.
La ilaha illallah.
Dan Allah.
To ka ji fa dan Allah wanda Allah ya bashi wannan girma,
Sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Allah ya bashi wannan daraja, ai kaga shine abin a riƙe shi.
Mm. Gaske.
An gane? Shi yasa to wajibi ne musulmi ya tsaya ya rinka kula.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Ƙara lafiya.
Amin.
Kaga Allah haka ya gaya masa.
Na'am.
Kuma na taɓa gaya muku duk abin da Allah zai siya da annabi, duk
Na'am. Dole.
Sallallahu alaihi.
abin da annabi ya yi kuma sai Allah ya shiga.
Gaske.
Allah ne yake shiga.
Mm.
Ga karatu ga hujja.
Na taɓa gaya muku
Haka yake.
Mun gode.
mubaya'a aka yi da annabi mutum 1400 fa suka ɗora hannunsa a tafin hannun annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi. Na'am. La ilaha illallah.
Amma Abubakar ce wallahi ban ga hannun annabi haka ba.
Mm.
Mutum kawai da ya haka ya ce dama haka ya ce za a yi mubaya'a Mubaya'an nan shine ka sai da ranka akan tafin hannun manzo Allah.
Mun gode. Sadaukin sadauki. La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi.
Bai'a ba sai ai bai'a siyarwa kenan. An ce mubaya'a ka ɗau kanka ranka ka sayowa da annabi shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga da annabi suka yi.
Ƙwarai kuwa.
Kai.
Annabi ya ce to ga hannun Uthmanu sai ya ɗora haka.
La ilaha illallah.
Kawai sai ji ana motsi sai ga Jibrilu. Allah ce to tun da ka ɗora hannu a ƙasa ɗaya ɗaya a sama. Innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi,
Mun gode.
Fauka aiki.
La ilaha.
haka Allah ya ce.
Alƙara lafiya.
Ka ji inda Allah ya ce.
Ya kana tuka hujja.
Na'am.
Sai ya ce waɗanda suke ba bai'a, ka ji fa kalmar nan, innal ladhina yubayi'unaka, waɗanda suke ba mubaya'a shine suka ɗauran suka ɗora akan hannunka, inna bayi'una Allah, ai ba da kai suka yi ba, da Allah suka yi mubaya'a.
Lafiya. Na'am. Allahu akbar.
Mun gode.
Yadullahi ga hannun Allah ma fauqa aydihim akan nan sai Allah ya ɗora hannu.
La ilaha. Shi kenan.
Ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Ta cika ko bata cika ba?
Komai ya cika.
Sai ga aya laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayyi'unaka tahta shajarati fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fatahan qariba.
Girma. Mun gode. Ƙari.
Zan Allah.
Qur'an ya faɗi wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce to wannan da kai mu bai'ar da su, Allah ya ce duk mun yarda da su.
Mun gode. Mun gode.
Kuma za mu buɗe maka ma shekara mai zuwa kawai ma wacce mu baya mun rusa ta.
La ilaha. Kai.
Mubaya'ar da aka yi da su wa'yancan kafiran, Allah ce wacce mun rusa ta, wannan da aka yi ita za a yi
Na'am.
La ilaha.
shekara mai zuwa a zo a buɗe mana maka.
Mun gode.
Ah.
Magana bata kare ba,
La ilaha.
Ta ƙare.
shine za mu baka wani buɗe fata hannu ƙari ba, wani buɗe a kusa. Maimakon an sa shekaru Allah ce a zo a buɗe ta.
Na'am.
Allahu akbar.
Ai dama ƙyale su aka yi.
Mun gode.
To dan Allah dan annabi, Allah ya ce in ban baƙin baka fasara za a yi.
Sallallahu alaihi. Na'am.
To ya hannun Allah yake?
Kai.
La ilaha illallah.
Saboda girmama annabin sai Allah ya ce ga hannuna akan hannunka.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Kai.
Mun gode.
To haka ne ai,
Mun gode.
Haka yake.
ko ba haka ba? Shi kuma Allah ba hannun shi irin wannan ba.
Na'am.
Sai mu tafi tawili.
Na'am.
La ilaha illallah.
Ko ba haka ba?
Ƙara lafiya. Gaskiya ne.
Hannunka da ka ɗora ɗaya a sama ɗaya a ƙasa, Allah ya ce to tun da har da kai aka yi, shi ma ya shigo cikin maganas.
Na'am.
Wanda duk ya ɗora ma hannu Allah ce mun masa gafara,
La ilaha illallah.
La ilaha.
mun masa albarka, mun marhama. Saboda kai hannunka ɗaya a nasu ɗaya a ƙasa ɗaya a sama, kai rahama ne. Sai Allah ce to ga wata rahama kan rahama.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Magana ba ta ƙare ba.
Ta ƙare.
To annabi Muhammadu
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
shi kaɗai Allah yake haka.
alaihi wasallam. Mun gode. La ilaha illallah Muhammad.
An gane ai, mun gani a rubuce
Ah, na'am.
Na'am.
a yaƙin da aka yi Sa'adu, an gane, Ibn Mu'azu, aka ce Mu'azu ne Ibn Sa'adu a yaƙin Badar.
Na'am. Na'am.
Mun gode shi.
Wallahi ba shi zan bayani ba.
Na'am.
Aka fafata a yaƙin, wuta ta kai wuta, wani kafiri, an gane, da
La ilaha illallah.
Na'am.
ake ce masa Ikrimata ɗan Aba Jahal, isa Sa'ad ibn Mu'azu da takobi ya ritsa shi a bayan dutse, ya sare shi a nan, sai hannun ya fita yana lage-lage.
La ilaha. La ilaha.
Allahu akbar.
Ya riƙe hannun da baki, ka ji jarumtar sahabbai malam.
La ilaha.
Da baki isa hannu haka ya riƙe hannun kai ya faɗi ƙasa.
La ilaha.
Aka kai masara sai fata ta riƙe kawai sai ya take hannun ya tsinke, ya
La ilaha illallah.
La ilaha.
bar shi a nan.
Ha.
Muhammadu Rasulullah.
Kai sabon manzo Allah malam.
Haji mazaje. Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu wannan ka gaya mu magana Allah ƙyale ka.
Ina mun gode.
Ah.
Kai da ka ci abulis.
Wallahi.
Gaske.
Annabi kawai idansa dama ina kallon yan Badar, ka san ina wannan rumfar Urasha da aka yi mar.
Ah, shi.
Na'am.
Kawai sai dai ileko su Abajal suna ganin za a kama yi, sai gashi daga nan suna cewa can za ku yi, nan za ku yi, ku kewaye nan.
La ilaha illallah.
Allah ƙara lafiya.
Mun gode.
Umarni kawai manzo Allah yake bayarwa.
Sallallahu alaihi.
Sai an go hannun Sa'adu a can. Annabi sai ce a Sa'adu wancan hannunka na ce ya Rasulullah ba komai, ce da komai.
Annabi.
Annabi daga rumfa kawai sai zuro hannunsa.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san haka yake yi.
Manzon Allah.
Hannun ya tafi warwarwar ina ta miƙuwa ana ta kai hannun sara ina takobin wani kan ta kai ta gutsire, wani kuma kai da ka kai saran sai a zungure ka sai kai baya.
La ilaha.
La ilaha.
Ya ɗauko hannun a ƙasa da yashi da komai, idan ƙidin gulmin hannun Sa'ad ibn Mu'azu, haɗa su karab sai kama.
La ilaha. La ilaha illallah. Mun gode.
Manzon Allah.
Wallahi da ka san sufa gilu,
Likitan likitoci.
La ilaha.
a sa sufa gilu a ɗan manna shi akan abu, kawai sai kama ɗan
Na'am.
Likitan.
jinin da ya zube a ƙasa bai amfani da shi ba.
Na'am.
Annabi idan gwalo danshin bakinsa ikewaye gun da isakar ice yaya, sai ce ya rasu ya koma, sai ce to riƙe nan.
Manzon Allah.
La ilaha illallah.
Itace annabi ya ɗauko, itace ne a ƙasa.
Sallallahu alaihi.
Annabi ce to riƙe da ɗaya hannun.
Kan ya koma sai koma takobi hannunsa. Annabi Muhammad yace an mai da ya takobi hannu ya faɗa, an mai da shi ya fi kuma ɗinkin likitoci. Na likita ba tabo, to shi na manzan Allah ya ɗinki ba a gane go. Yanzu irin wa'annan ba dole su za a riƙe ba.
Mun gode.
To haka sabon manzan Allah suke. An gane? Shi yasa kullum muke cewa shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam wajibi ne musulmi ya tsaya wallahi buɗin kwakwalwarsa. In baka da annabi sa mata.
Wallahi tallahi.
In ka rasa annabi to ka rasa komai fa. Duk wanda yake tunanin wai kana da addini ko in ba annaba addinin bai ba.
Bai ba.
Shi yasa kullum nake gaya muku duk abin da kaga akwai suratul juma'ati.
Na'am.
Amma duk cikin Qur'anin ba inda Allah ya ce in kun je juma'a kuma sallah raka'a bi, babu. Ba akwai suratul juma'atu ba? To babu wannan karatun a ciki.
Karatu ga hujja.
To ai babu.
Gaskiya ne.
Na bubuɗa na gani ba. Hakan Allah wallahi ba inda Allah ce in kun fita juma'a raka'a biyu za ku yi, amma Annabi Muhammad sai ya ce raka'a biyu ce juma'a, an rage muku biyu.
La ilaha illallah.
Shi ya faɗa annabi.
Mun gode.
Qur'anin bai ce raka'a biyu za ku yi sallar juma'a ba, ga kuma suratul juma'a an yi bayani, an yi bayani, amma ina ƙarshen mu'amala ma da jama'u da yawa. Annabi ya tsaya haka ina huɗu ba, sai ga ayari ayari sun zo aka cika kawai, sai aka ba annabi yana huɗu ba shi kaɗai ya tsaye, sai Allah ya ce da mala'iku ku sauka, ku sauka.
Shikenan. Mun gode.
Ku je gunsa ku tsaya.
La ilaha illallah.
Wallahi al'azimu sahabbai sun fi 1000, amma mutum 12 ne a kusa da manzon Allah.
La ilaha illallah.
Dan a ba da doka. Sai annabi ce idan mutum 12 suka tsaya bayan liman a gari to ku tsaye da juma'a.
Shikenan.
Su 12 suka tsaya a tare da ni.
Mun gode. La ilaha.
An samu doka ko ba a samu ba? To an samu wannan ne don wannan.
Gaskiya ne. Mun gode. La ilaha illallah.
Kaga ba a samu dacewa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi sa kullum ake son mutane. Shi annabin nan idan ba shi ya fito ya abu ba to ba na sai.
Na'am. Babu.
Gaskiya ne.
Dama Qur'ani annabi ba su ba ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai kitabu wa sunna ba su ba ne? To a cikin Qur'ani ai akwai abubuwa kala-kala da na faɗa wanda shi annabi ne ma fa yake tsara Allah.
Gaskiya ne.
In Allah ya ce kaza za a sai annabi ce to ku zo ga yanda za a yi.
Darakta na
Eh, sai ya tsara ya ce kaza za ku yi, kaza za ku yi, duk za mu zo kan duk wannan farlan da ake faɗa kaf ba da Qur'ani tsaro kaza guda kaza ne kaza babu.
Allah ƙara lafiya.
Ka san wani jiya ya mun waya.
Na'am Shehu.
Wai na ce ina yawan faɗan wannan magana babu sallah a Qur'ani, ai wannan sai ka sa mutane su daina. Na ce a'a, tsaya ka ji yadda na ce.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka san su mutane sai su zo ma me ya zancen ma a wannan, sai mutane zo da maganar da ba haka nasi yake ba.
Gaskiya ne.
Kullum mu abin da muke so in na faɗi magana in ba haka ba ne ka fito ka ce a sura kaza an ce kaza.
Gaskiya ne.
An gane? Kuma na faɗa na ce za mu zo sallas, ai ba mu zo ta ba.
Gaskiya ne.
An gane? Za a ji yadda take in Allah yadda.
Allah ya yarda.
Kuma duk abin nan da ake faɗa na ai ba mai yau ka faɗa ma kan annabi a dangane da ibada.
Gode.
Duk ibadar da za a yi ta wannan shika-shikan guda biyar, na rantse da Allah in Allah ya faɗi ɗaya sai annabi ya faɗi uku a ciki.
La ilaha illallah.
In ba haka ba ne a fito a ce da ni ba haka ba ne ba.
Wane mutum? Wane mutum?
Ba a zo aikin haji?
Ana jagora.
Ana Ana zuwa.
Eh, ba a dawafi?
Ana yi.
Nawa ake yi? Bakwai.
Na'am.
To ba Qur'ani bai ce kai bakwai ba. Duk Qur'ani ba da Allah ce yi mun dawafi bakwai. Ba aikin haji ba ne? Wani ma sai ce ai ni na ji haji ba ruwana da ziyara. To ai mahaukaci ne.
Gaskiya ne. Na gaskiya.
Ah, to hajin da zaka je wa ya tsara ma aikin? Annabi ne ya tsara maka. Inna safa wal marwata. To Allah bai ce mun bakwai ba, annabi ne ya tsara bakwai. Ya za kai kai?
Mun gode.
Da dai malam a karatu to ce wa zai mana.
Mutum ya ce
Kuma duk a wa'annan masu wannan maganganun sun san Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse muku da Allah duk abin da ƙudurar Allah za ta motsa sai ta sa shi sannan za ta motsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba ta sa shi ba a motsin da za a yi na ibada ba wanda sai warware ibadarsa.
Wane mutum?
Allah kai mu gobe.
Amin Shehu.
Allah ƙara lafiya.
Eh, an gane abin da ya sa ma zan datse.
Muna nan lafiya.
Na'am.
Muna tarihin Annabi Isa ne dan mu dan ƙara sashi.
Na'am. Na'am Shehu.
Eh, an gane? To yan uwa, mu al'umma Annabi Muhammadu
Mun gode.
Sallallahu alaihi
duk annabawan nan muna zaune da su lafiya.
Alhamdulillah.
Mu ba ma shirka.
Gaskiya.
Mun yarda da kowane annabi ko ba ma ja da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Sauran al'ummai ai ja suke da annabawa.
Gaskiya ne.
Shi sa aka hallakar da su.
Na'am.
Al'umman manzon Allah kuwa ta yadda da annabawa 124,000, ta yadda da annabawa manzanni 313, ta yadda da littattafai ɗari da guda huɗu da Allah ya saukar, ba ma ja.
Sallallahu alaihi. Gaske.
Ta yadda tashin alkiyama, hisabi, siraɗi gaskiya ne, wuta da aljanna, kaddara ta alkhairi ko ta shari, duk mun yadda.
Na'am. Mun yadda.
Dama Allah mahaliccin kowa ne. An gane?
Na'am.
To al'umman baya na sha gaya muku, su wannan abun ne ke rikita su.
Na'am.
Muku yanzu yaro ɗan firamare na islamiyya sai rinka tsaro ma dokokin addini na musulunci, ka ji rai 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 a ba yaro ƙarami.
Na'am.
Shi sa ka ji na ce ma kowa malami ne, sai dai kana sane ka ƙi malintas.
Sada. La ƙara lafiya. Gaskiya ne.
To Annabi Isa ɗan Maryam,
Salam.
su suna cewa ma an kashe Isa.
Na'am.
To mu kuma Qur'ani ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubiha lahum.
Masalan. Na'am.
Haka Qur'ani ya gaya mana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan Allah ya gaya mana wannan, mu kuma dama Qur'ani shine muka dogara da shi.
Na'am. Mun gode.
Qur'ani shine komai. To Qur'ani ya gaya mana Isa yana nan.
Na'am.
To Annabi Isa, kamar yadda na gaya muku, akwai taɗayanusu, akwai ashimahu, akwai ashima'u.
Na'am.
To lokacin da aka ɗauki Annabi Isa, Allah subhanahu wata'ala ya sa aka kai sama, yana ɗan shekara 33.
Na'am.
A wata ruwa aka ce shekara 38. An gane?
Na'am.
To duk wacce ka ɗauka tarihi ne yayi. To sai Allah ya saukar da Annabi Isa.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sai aka dawo da shi. Amma Allah sai ya ce shi Isa in ya dawo kar izo cikin mutanen nasa.
Na'am.
I ware wasu masu imani guda biyu i tura su.
Na'am.
Annabi Isa sai ya ware mutane guda biyu. An gane?
Na'am.
Akwai Sham'unu,
Na'am.
ce ne ɗaya.
Da.
Akwai Shamhalu,
Biyu.
Shamhalu, Sham'unu, kaga bi kenan.
Na'am. Mun gode.
To sai ya ware wa'annan.
Mun gode Shehu.
Sai ce za a je a kai wa'azi.
Na'am.
To wa'azin da ita shi za a kai musu, sai aka tura su wani gari da ake kusa da Aikata, aka ce kusa da mutanen Annabi Lot, Sadoma.
Na'am.
Aka ce Antakiya. Da yake duk sunayen garrukan yanzu an cancanja su. Saboda haka wa'annan ma'aika suka sauko suka taho akan Annabi Isa ne ya aike su.
Ta. Na'am.
An gane?
Na'am.
To wa'annan da suka zo wa'azi za su. Isa ce to in kun je ko ce ni na aiko ku, ni kuma Allah ne ya aiko ni.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Amma saboda wani abu da ya faru tsakana da Nasara, in ya fito ka san waccan rigima tana nan.
Na'am. Tana nan.
Sai Allah ce to tura su.
Mhm.
In kun je ku ce kuna za ku iya raya matacci,
Ha. Ha.
za ku iya warkar da makaho, za ku iya warkar da kuturu, za ku iya warkar da gurgu, za ku iya warkar da mai cuta, kamar cuta ba a santa ba a jikinka ta ƙi warkewa, to za ku iya warkar da shi.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Suka sauko suka fara wa'azi. Ya ku jama'a, Annabi Isa ɗan Maryam ya aiko mu, a bi Allah, a kaɗaita Allah, kar a shirka da Allah, shi ne abin bautawa.
Mm. Mhm.
Inda mai cuta muna da magani, inda makaho muna da magani, inda kuturu muna da magani, inda gurgu muna da magani, inda mai cutar jini ko ta ciki muna da magani.
Na'am. Na'am. Na'am Shehu. Mm. Mm. Allah ƙara lafiya.
Ka san mutane su kuma duk a cuta ake fa yanzu. Kaga wannan magana ai taruwa za a yi. Mutane suka taru aka ciccika. An gane?
Na'am.
To wa'annan guda biyun da Allah isa aka tura su, su dai ba manzanni ba ne, manzannin Isa ne. Shi ya aika su. Mutane aka cika, aka cika. To da aka cika aka zo ana wannan abubuwa. To Allah subhanahu wata'ala ya ɗauko ƙissa a cikin Alƙur'ani mai tsarki, cikin Yasin wal Qur'anil Hakim.
Mm. Al-Qur'an Hakim.
Allah ya bai manzon Allah labari.
Ha.
Da ke ita Yasin ta taro can, ta cafo can, ta ɗauko can, ta harhaɗu. Shi yasa aka ce zuciyar Ƙur'ani ce. Can rahama, can ɗauri.
Allah ƙara lafiya.
Allah can azaba, an gane, can kariya, an gane, can kyauta, Can aljanna, can wuta.
Mun gode. Mm. Ta.
Duk fa yasin ita tarkato abubuwa ta yi gaba ɗaya. An gane? To wa'annan ma'aika duk akwai Habibun Najari.
Na'am. Na'am.
Aka ce Habibun a Yusufun Najari. To amma Habibun Najari shi ya fita a wajen malaman tarihi.
Eh.
Shi yana can wajen gari, ba a cikin garin yake ba. Saboda haka wannan ta sa ƙarshen mu'amala wayannan mutane sai aka taru a kansu za a dake su.
Na'am.
Aka ce kai wa ya aiko ku? Suka ce Isa. To ku ce Isan ya sauko da kansa mana.
A'a.
Ai sa za ku ce izo, ai dama shi muke nema Isa.
Ha.
Tunda ko bai zo ba ko mun kama ku ba inda za ku sai ya zo. Sai mutanen suka ce ku ba Allah, in kuka bi shi ba abin da Allah ba zai ba ku ba. Suka ɗaura mutane suka ƙi sakin su.
Na'am.
Sai Allah turo Isa. To mutanen can sun kama ma mutane, za mu tsaye da ruwan garin, ba za a musu ruwa ba, abincinsu zai bushe.
Mun gode.
An gane?
Na'am.
Shi ne mutanen gari suka ga ba ruwa, abinci na bushewa, na tekun ya ƙaƙƙafe, hankalinsu ya tashi.
Ha.
Suka ce inna ta ɗayyar na bikum. Suka ce kai wallahi mun yi camfi da ku. Tun da kuka shigo garin nan, ɗayyar nan ba na tsuntsu ba ne. Inna ta ɗayyar na bikum, mu mun camfa ku tun da kuka shigo. Ka san camfi?
Na'am.
Mutum ya zo ma komai ka ki samu.
La ilaha illallah.
Ka gane? Sai ka ce ka camfa shi. Suka ce mun canfa ku tun da kuka zo aka daina mana ruwa. To wa zai ruwan Allah ne ba ku yarda da shi ba.
Ta.
Koginan mu na ƙasa sun bushe.
Ha.
Waye kafar da shi? Allah ne.
Allahu.
Abincinmu ya bushe, waye busar da shi? Allah ne.
Allahu. Na'am.
Sai suka ce ah, ya za ku yi camfi da mu dan mun zo mun ce muku mu ma'aika ne daga Annabi Isa, kuma sai ku camfa mu? To ƙarshe suka ce a camfin ku na gare ku.
Shi kenan.
Habibun Najari yana can sai ji labari ga wasu nan an aiko su cikin garin. Sai ake tunanin a'a, ai an samu sauƙi ma kenan.
Ta.
Ya taho a guje ina jin daɗi yana shauƙi, garinsu gaba ɗaya za a karɓa addini.
Ha. La ilaha illallah.
To sai ya zo shi ma, da ya zo ƙarshen ma'amala suka ce da shi to kai Habibu Najariya za gani akan muta ce a ai wa'annan abisu a yadda da su, amma ina da wani ɗa, ɗan nan nawa ya samu rashin lafiya kuma an rasa kan cutas, an yi maganin, an yi maganin, ya ku wa'annan aiwal mursalun, ya ku wa'annan manzanni, Allah mun rasa kan cutar nan, ya za a yi?
Ha. Ha.
Suka ce a je a ɗauko shi.
Na'am.
Aka je aka ɗauko ɗan, yanda ka san duk jikinsa na sai ka ƙirga ƙasusuwansa, ya bushe ya ƙandare, kawai ɗiga man ruwa ake dai ga rai, ka san shi rai in bai fita ba to dole mutum da ya gashi.
Ha. La ilaha illallah.
Ana zuwa sai Annabi Isa, la ilaha illallah, Annabi Isa ɗan Maryam sai ya zo ga su ma'aikan nasa gashi ga mutanen ba su gan shi ba.
Muhammadu Rasulullah. Na'am. Alayhi salam. La ilaha illallah.
Ka san su annaba seti suke shiga, in sun ga dama a gansu.
Na'am.
Na taɓa faɗa ma akan manzo Allah haka alaihi salatu wassalam, in ya ga dama ka gan shi, in bai ga dama ba kai sai gan shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Ya zo ya tsaya ya ce da su to ku ce su samu ruwa. Aka samu ruwa. Annabi Isa ya karɓi ruwan, ya wanke fuskarsa, ya wanke bakinsa, ya wanke hannayensa, ya shafi kansa, sai ya ce wannan mara lafiya a zo a bashi.
Ha.
Aka zo aka mara lafiya ya sha, da isha kawai a cikin minti 2 sai cuta ta fita, ƙibarsa ta da yaro ya miƙe dumulmul.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sai ce ku yarda da wa'annan manzannin Allah na gaskiya ne. Da na sha ruwan nan kawai sai na ji ana buɗa na ana ƙara inda tsoka ta tafi sai ta rinka dawowa, tofowa tsoka ta rinka yi.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Waye ba su wannan ruwan alwala?
Allah.
Annabi Isa ɗan Maryam.
Mun gode.
Sai ka ce ba mai daraja ba ne?
Ga karatu ga hujja.
Sai ka ce ba mai albarka ba ne?
Na.
Mai albarka ne, duk annabawan Allah haka suke.
Jagora na masoya annabi.
Da mun zo mun faɗi Annabi Muhammadu, sai ka ji wanda ba su fahimce suna cewa kaza, suna cewa kaza.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode. Mun gode. Ya saka miki.
Wannan ruwan alwallafa Annabi Isa ne, yi warkar da mara lafiya, ya sa tsoka ta tofo bayan babu ita.
Mun gode. La ilaha illallah. Kai.
To akwai abin da ya fi wannan ni'ima?
Na.
To na rantse ma da Allah in annabi yana alwala sabon rigima suke, wa'inda aka ba su aljanna ma.
Ha.
Yau kai ka ce annabi bai da alfarma.
La ilaha illallah.
Ka ji maganar nan fa.
Kai.
Ai sa muke gaya musu ai gaskiyar magana. Wannan Annabi Isa ne haka, kuma gashi nan na faɗa ko Anwarul Muhammadiyya ka ɗauko.
Na'am.
Za ka ga wajen, na rantse da Allah idan yana alwala rigima ake akan ruwan alwala annabi.
La tura hujja. La
Sai aka ce to a tara.
Mun gode.
In aka tara rarraba shi ake fa.
Allah.
Idan kana da kaya bai sai ban ka je ka yayyafa ba za a kwana ba za a sai da kayan.
Mun gode.
La ilaha illallah.
In kana da mara lafiya idan ya sha ba zai kwana da cuta ba zai warke.
Mun gode. La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
In ka sha da niyyar wannan ruwa na sha shi Allah ka ban arziki, kana gida za a sallama da kai a baka jarin da baka zaton za a baka shi.
Mun gode.
Ruwan alwala annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan na annabi Isa ne, wannan na manzo Allah ne. To yaya?
Mun gode shi. Allah ya saka da alkhairi.
Kuma shikenan sai wancan nasa sai ka ce ba za ka faɗe shi ba.
La ilaha illallah.
Na.
To mu al'umma annabi ba ruwanmu da wannan.
Gaskiya ne.
Duk annabin da ibajinta igwaninta Qur'ani ya gaya mu da mu faɗe shi.
Mun gode.
Kuma mun yadda da shi ko mun san wannan abun daga Allah ne.
Na taya ka bincike. Na kura na masoya annabi.
An gane ai.
Na'am.
To wannan ta sa annabi Isa mutanen nan da suka ga haka maimakon su yi imani da Allah sai suka ce za su yi imani da wa'annan manzanni don su suka sani. Suka ce a'a, mu mutane ne irinku, amma mun yi imani da Allah, iman da Allah ya sa mun fi ku a wajen Allah.
Gaskiya ne.
Mu mun yarda da shi, ku ba ku yarda da shi ba.
La ilaha.
Da za ku yarda da sai ku da irin mu. Habibun Najjari sai izo wajen. Da izo wajen sai ce musu wai ku me kuke tunani ne? Suka ce mu abin da muke tunani gaskiyar magana ya Habibu, wayannan mutane mun ga ga ɗanka ya warke. Kuma ɗan nan fa da ya warke fa ya imani da Allah ɗaya ne, annabi Isa ma'aikin Allah ne.
Na'am.
Ba ya ga aya ba shi?
Ya gani.
Mutuwa zai aka fasa mutuwar.
Allah ya ƙara lafiya. Sai.
Eh, ya zama ƙwarangal idawa mai ƙiba.
Gaskiya ne.
Ba zai yadda ba?
Dole.
To Habibu Najjari haka ya musu. Sai ya ce da su to ni abin da zan ba ku shawara, wallahi tallahi ku bi annabin nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Habibun Najjar da ya buɗe baki sai ya ce inni amantu bi rabbikum. Ya ku wayannan manzanni wanda Isa ya turo, inni amantu bi rabbikum, ni na ba da gaskiya da Ubangijinku.
Mun gode.
Mutanen gari fasma'un, ku ji magana ta.
Mun gode.
Yake nuna musu cewar tunda su ba su yadda ba, shi ya imani.
Na'am.
Ya gaya manzannin kuma ya gaya mutanen garin, sai Allah ya ɗauko ƙissar ike biya annabi Muhammad labari.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Me gaba? Inni amantu bi rabbikum fasma'un ila kul, haka Allah ya ce masa.
Ila kul janna.
Suka kama Habibu Najjari, suka yanka hannunsa na dama, suka yanke hannunsa na hagu, suka yanke kafarsa ta dama,
Subhanallah.
La ilaha La ilaha illallah.
suka yanke kafarsa, musulci kenan inda Fir'auna yake haka suka yi.
La ilaha illallah.
Ila kul janna.
Ala wankan.
Allah ce sai muka ce to tafi aljanna.
Ka.
Allah.
Akan ma aka yi ma haka ba za mu ƙyale ka haka ba.
La ilaha illallah.
Shi sa ga shi Qur'ani da yake ba mu labari dan ka ƙara imani.
Gaskiya ne.
Qala ya laita qaumi ya'lamun. Qala ya laita qaumi ya'lamun. Ka ji magana Habibun Najjar a Qur'ani.
Na. Na'am.
Allah ya ɗauko yake ba su labari. Da Allah ce shiga aljanna, babu sun kwankwatse shi.
Ka.
Ruhinsa ne yake cewa wannan kalmar da na faɗa yanzu.
Allah ya
Qala ya laita qaumi ya'lamun. Qala ya ce ya laita qaumi, kai can mutane na, ya'lamuna, ina ma kun san bima gafara li rabbi waja'alani min al-mukramin.
La ilaha. Na'am.
Allah ƙara lafiya.
Kaji fa wannan wani bawan Allah ne daban, ba annabi ba ne ba manzo ba ne, kai imani mutumin gari ne.
Allah ƙara lafiya.
Lafiya.
To shi sa wannan
Tura hujja. Yau ta shiya.
ayas
Na'am shi.
Allah da zai.
daga inni amantu bi rabbikum fasma'un qila kul janna qala la taqawmi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramina.
Na'am.
To ita wannan ayar
Na'am.
idan mutum yana buƙata ya cika da imani, idan mutum yana so Allah ya masa gafara, idan mutum yana so Allah ya masa rahama,
Na'am. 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 Na'am.
Na'am.
idan mutum yana so kwanciyar kabari likafaninsa kau ƙasa ta ci
Na'am. Na'am.
Gaskiya ne.
bare jikinsa, idan mutum yana so firgitar kabari kar ta same shi, idan mutum yana so wajen mutuwa a zara ransa salin alin cikin sauƙi kenan.
Na'am. La ilaha.
Na'am.
Ka san duk mai imani so yake mutu lafiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan mutum yana so a fafata alƙiyama, Allah ya sauƙaƙa masa, yi masa afuwa, ya sada shi ma da annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ya riƙe wannan aya.
Saka da alkhairi.
A cikin Yasin take.
Mun gode. Mun gode.
Inni amantu bi rabbikum fasma'un qila kul janna qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafar li rabbi waj'alani minal mukramin. Iya nan.
Na'am.
In ka tashi da safe, in kai alwala, ka yi ƙoƙari ka karanta ta kafa 7.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan magariba ta yi, insha'i kai insha'i za ka kwanta, ka gama komai, sai kai wannan kalmar.
Na'am. Na'am.
To wannan abubuwan nan lissafa za ka cika da imani, za ka samu gafara, za ka samu afuwa, za ka samu rahama.
La ilaha. Na'am.
In an zo ɗaukar ranka salin alin, ƙasa ba za ta ci likafaninka ba.
La ilaha. Gaskiya ne.
Ranar alƙiyama Allah zai mata goma shi idan ka tare da Annabi Muhammad. Tun da kai ɗan al'umma annabi ne, shi wancan al'umma Annabi Isa za a danƙa shi.
Sallallahu alaihi La ilaha
To kai kuma annabin da ya fi Annabi Isa, Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi, to kai kuma a hannunsa za a danƙa ka.
Saka da alkhairi.
Shi yasa ka ji na ce maka, ka ga fa ruhinsa ne wannan kalmar, ba jismiyarsa ba, shi an kashe shi. Kashe shi suka yi. Amma Allah ya ɗauko ƙissa iki bi annabi labari dan al'umman manzan Allah mu ƙara zage damtse, mu riƙe annabi, mu girmama annabi, mu ji nauyin annabi, kuma duk abu in na annabi ne mu shiga, kar mu ja da baya.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya haka yake. Na'am Shehu.
Shi yasa wajibi ne ƴan uwa musulmi, yanzu idan muka ƙara sana annabi Isa nan, to za mu koma tsantsagoran Maka, mu ji gwagwarmayar da manzan Allah ya yi.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi
Yadda ya kafa addini, kai kana nan kana zaune kana ganin bai kai ba, shi kuma Allah ya ce ya kai, ya fi kaiwa kaiwa.
wasallam.
To shi manzan Allah haka Allah ya gaya mu ai, ya fi kaiwa kaiwa.
La ilaha illallah.
Ai ba mu taɓa cewa manzan Allah Allah ba ne, muna cewa bawan Allah ne, ɗan bawan Allah ne, amma a bayin Allah shine number one, ko ba shi da nabi ma, shi ɗaya ne, irinsa ɗaya ne.
Ina. Gaskiya. Annabi Muhammad.
An gane, duk wata alfarma tana wajen annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Allah baya ganin kowa sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Wannan annabi mu al'umma annabi, ai sai mu ta jin daɗi. Duk ka ji fa al'umman baya abin da ake fafa da su akan su, a fafata da su, a rigima da su, amma al'umman manzon Allah ba wannan.
Alhamdulillah. Na'am. Babu. Gaskiya ne.
Wannan barakar ba ta same mu ba. Sai fa a wannan mutanen yanzu ne fa ma suke wannan magana fa. Mutanen yanzu na da ina ruwansu da wannan surutan? Ai na yanzu ne suke nan shekara 100 baya. Shekara 100 baya ne fa duk wannan rigingimin aka fara su.
Na'am.
To kuma sai yanzu kuma suka bullo yan neman kuɗi.
Na'am, na'am, Shehu.
Ai na sha gaya muku wannan magana.
Gaskiya ne, gaskiya ne Shehu.
Duk neman kuɗi ne isa.
Allah saka da alheri. Gaskiya.
Wallahi ko me amfanin in samu kuɗi wanda sai na taɓa hula annabi?
Wallahi tallahi. Mun gode. Sallallahu alaihi wasallam.
Ai wannan kuɗi sun munana. Allah wadaran wannan kuɗi.
Amin.
To duk wa'annan da zaka suna ta hankoran sai sun taɓa wani abu na gidan annabi ko sabon annabi ko ahalin gidan annabi ko matayen annabi ko manya-manyan bayin Allah na annabi, to wallahi duk akan duniya ne.
Na'am. Na'am. Ka.
Duk wanda ya ce ma akan lahira ne, ka ce ƙarya yake.
Kowai, kowai.
Idan akan lahira ne, ai nasiya ake so ai, ko malamai sai su haɗa kansu.
Mun gode.
In malamai suka zama uwa ɗaya uba ɗaya, al'umma gyaruwa take.
Gaskiya ne.
In malamai suka rarraba, al'umma lalacewa take.
Gaskiya ne. Haka yake.
Duk abin da ya janyo wannan ɓarnar fa rabewan malaman.
Gaskiya ne shi.
Kowa sai ya ce shi wani ne, kuma kowa in yana so a ce shi wanne sai ya dirawa gidan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To asara ta tabbata ga wanda i wannan aiki.
Kowai, kowai.
Shi sa wajibi ne musulmi mu al'umma annabi.
Sallallahu alaihi.
Daɗin da nake ji, Allah yau manzan Allah abu guda 41.
Na'am.
Abin nan guda 40 ba faɗo su daga ciki.
Na'am. Na'am. Ka jagora na masoya manzon Allah. Mun gode Shehu.
Wasu ne suka yi sallah.
Ya kami. Na'am.
An gane?
Na'am.
Abdullahi ibn Ubayyi ibn Saluli ra'asul munafikina shi ya ja sallas.
Na'am. La ilaha illallah.
Su 21 suka yi sallah, aka yi sallama, aka yi komai.
Ah. Na'am.
Sai shi yanzu ba gashi ba. Ku da kuke a nesa sai kun tafi can wani waje kun je kun yi sallah. Wai ku da kuke nan kusa sai kun tafi masallacin Annabi. Ya ce ko ina masallaci ne ya ce.
Alaihi.
Shi takamarsa kenan, ko ina masallaci ne.
Na'am. Ya rage ta.
Eh, can din to kai in bar da mahaukaci ne kai, ga masallacin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah wani masallaci zaka je kai sallah? Ai wallahi ya kai ni 40 sai na je.
Na'am.
Can zan je ma in tare.
Lafiya.
An gane?
Na'am.
Sai da aka yi sallah aka gama.
Mhm.
Sai ga Jibril ya zo gun Annabi Muhammad da adadin sallar da adadin masallatan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce ga wannan sallah. Allah ake wa sallah. Wa'annan bayin nasa ne suka yi sallah dan su rarraba kan masallacinka. Allah ce na farko bai karɓi masallacin ba.
Mun gode.
Ce na ɗaya, na biyu bai karɓi sallar ba, bai karɓi imanin ma sallar ba.
Ɗaya. Biyu. Uku. Mun gode.
Annabi ce Jibril saboda me? Ce saboda kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda kai suke wannan, shi kuma Allah ce tunda suka rabu da kai shi ma ya rabu da su.
Mun gode.
Baya son sallas. To shi sa ka ji na ce duk mutumin da ya taɓa darajar annabi, na rantse da Allah an ka bi sallah, sallah ka bate ba. Kaga an kai zina sai in bi ka sallah.
Gaskiya ne. Na.
Ba wannan kai kanka.
Na.
Ka fahimci wannan?
Na shi.
In kai ɓarawo ne sai in bi ka sallah.
Na. Gaskiya ne.
Kai kawai kanka.
Na.
Ka fahimci wannan?
Na.
Dan caca sai in bi ka sallah.
Na.
Kanka ka janyo wannan.
Gaskiya ne.
Wallahi ba kan kaiwa ba. Ai ba za a tambaye ni akan wannan ba. Amma in ka taɓa haƙƙin Annabi Muhammad, idan na bi ka ni agun Allah ni ma munafiki ne. Ka fahimci wannan?
Mun gode.
Ba ruwan Allah cewa ai kai ka a'a. Duk wanda zaka ji ya soki darajar annabi kuma ka ji da kunnanka kuma ka bi shi sallah, ai ka zama la'ananne a gun Allah.
Na. Na. Gaskiya ne.
Yaya Allah zai ce ka bi ni, ka bi shi, ka girmama ni, ka girmama shi, ka ji nauyinsa, ka ji nauyina, ka ga darajarsa, ka ga darajata, ka bashi amincin da na bashi, ka ban aminci na.
Na. Ta. Mun gode. Na. Sallallahu alaihi Na. Sallallahu Sallallahu
Sai ka bai Allah, baka bai annabi ba. To kai agun Allah inda yake ɗaukaka munafiki ne kai. Bin da kake wa Allah na ƙarya ne, ƙarya kake yi. An gane? Shi sa ka ji wasu maganganun in na fice sai in ɗan da su. To magana ce wani lokacin ake ɗan tsokano ta.
Gaskiya ne.
Ka ji mutum ya ce ko da annabi ko ba annabi wai zai rayuwa. Wai a midiya mutum ya fito i wannan, to wannan mutum yaushe zan ya zan bi ka?
Ina.
Annabi ba ya fati ba, amma Allah ya ce kana nan da baka nan kana nan.
Na.
Da kai za mu yi tafiyar. Wace tafiya ce kuma ake ba annabi? Inda akwai a gayin ita. Magana ba ta kare ba. Yasa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Yanzu fa imani barinsa ake. Kuma ba inda ake barin imani wallahi azim fiye da inda ake taɓa shashin annabi.
Sallallahu alaihi
Kaga wannan annabin ba a taɓa shi da sakan Allah ibari. An gane? Shi sa wajibi ne musulmi, kiran da muke da manya-manyan musulmi na duniya.
Na.
Wallahi tallahi su ja kunnen masu irin wannan maganar. In ba ka ba Allah ya jefo wani bala'in fa.
La ilaha
Billahi azimu su yafi wannan da ake ciki. Ai duk wannan abun da mutanen baya, ai bala'in da yake samu irin wannan ne.
Na'am.
Mu ba gashi ba muna cin darajar manzo Allah. Yau suna janyo wasu matsaloli. In ba dan ana ta fitowa ana faɗar annabin ba kake jin za a yi.
La ilaha illallah.
Bala'in ƙarami ne?
Ina.
Yasa wajibi ne musulmi wallahi su tsaya.
Na'am.
Shi yasa kullum muke kira ga 'yan uwa a tsaya a tace ƙwaƙwalwa fa.
Mun gode.
Hanyar nan ta annabi ita kaɗai ta rage mana. Ita kaɗai ce. An gane? Gobe idan Allah ya kai mu za mu yi wani karatu.
Mun gode.
Karatun da za mu yi sunansa buɗe ƙwaƙwalwarka ka ji annabi. Kana ji na ko? Sunan karatun kenan. Shi sa ka ga wallahi duk wanda muka ga yana son Annabi Muhammad muke riƙe shi, muke faɗarsa.
Gaskiya ne shi. Gaskiya ne.
Kuma me yasa nake faɗa SKY?
Gaskiya ne.
Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY.
Mun gode.
Me yasa nake faɗarsa? Ai abu ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Na ce Allah ya mata goma shi.
Mun gode.
Wannan mutum Allah ya zaɓe shi.
Mun gode.
Ai a marar yanzu a ce an zaɓe ka kaso Annabi Muhammad.
La ilaha Sallallahu alaihi wasallam.
Ce dai ɗaya an zaɓe ka ka sa mutane su so Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce na biyu, an zaɓe ka ka ga girman sabon Annabi Muhammad. An zaɓe ka ka sa a ga girman sabon Annabi Muhammad. An zaɓe ka ka ga girman Ahlul Baiti. An zaɓe ka ka sa a ga girman Ahlul Baiti. An zaɓe ka ka sa a ga girman darajar matsayin matan Annabi Muhammad. Aka zaɓe ka ka sa a gano ƙimar darajar martaban matan Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka zaɓe ka Ka zama garkuwar iyayen Annabi Muhammad. Wallahi azim bai ga komai ba.
Allah ya ƙara mai yadda.
Sai nan gaba.
Allah ya saka mata.
Ai wannan ai Allah ya kabir, ai wali ne ai.
Gaskiya ne.
Ai waliyin Allah ne. Ai wannan shine walitaka ai. Ai ba wani abu ne wali ba ka narke akan tafiyar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya san yanda yake a gun Annabi, wallahi kullun sai kukan daɗi.
La ilaha illallah.
Ka fahimci wannan? A ce dai kai tafiyar ka Annabi kawai.
Alaihi salam.
Kuma Allah da itashi ya girmama ka, sai ka zo ka ce kai ne garkuwa ta iyayen Annabi.
Na'am.
Ma'ana wasu mutane sun fito ƙarara suna ta maganganun, an rasa ma yanda za a yi da su. Ai da nake cewa 'ya'yan shehunan nan, ai ba su kansu nake ba. Su ya kamata su fito su rinka magana ana fafata da su. Ka gane? Amma sai suka yi shiru. Ka fahimci wannan? Kuma su ne mafi girman su wannan magana.
Gaskiya ne.
Sai ya ɗau aikin.
Na'am.
Ya zama shehu, ya zama ɗan shehu.
Mun gode.
To ba haka ba ne?
Mun gode.
Ya ce ya yarda a zo a faɗi darajojin iyayen manzon Allah. Wasu mutane sun fito ƙararrafa sun ce iyayen Annabi ‘yan wuta ne.
La ilaha illallah.
Kai sa suka ce ba suna wuta.
Allah mun tuba.
Ba ma ‘yan wuta ba, suna wutan ma suka ce.
Mun tuba manzon Allah.
To yanzu dan Allah badda tsinewa da la'ana da taɓewa da asara, ka kalli Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba kunya, ba jin nauyinsa.
La ilaha illallah.
Allah ce wa waqiruhu wa azimuhu, ku ji nauyinsa, ku ga girmansa.
Annabi Muhammad. Manzon Allah.
Allah ce wa di'ullah wa di'ur rasula, ku bi ni ku bi annabin nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko babanka ka zo ka tara ka ce baba, baba ka ba tana wuta. Babanka dai duk ko a wutar take ba kamata ka gaya ma wannan ba.
Gaskiya ne.
Zai ga baka masa adalci ba.
La ilaha.
Bare annabin da ya hu babanka.
Gaskiya ne.
Ka kalli girmansa da martaba da daraja. Ka kan tsamama wannan maganar, na rantse da zatin Allah ba da Abdullahi suke da Amina ba, da Annabi Muhammad suke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wanda za su yi ne. Ah, to in ka zo kawo kaina, ai na san ba da ni kake ba.
Gaskiya ne.
Ka zo ka faɗi mahaifiyata da mahaifina har ka rinka cewa na faɗa.
Subhanallah.
Kuma da yake Allah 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 mun gode to.
Mun gode Allah, mun gode.
Dan Allah ya damƙe su da hujja, da kansu suke fitowa suke cewa annabi ne ba zai taimake ni ba. Wani ma sai ya ce annabi ba zai ceto ba, in zai ceto kai ya mas. Akwai bala'in da ya fi wannan? Ka ji wannan musiba ba. Shi yasa ka ji na ce ma gobe za a yi wani karatu.
Mun gode.
Buɗe ƙwaƙwalwarka ka ji Annabi Muhammad.
Allah ya
Shi sa to wannan ciyaman Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY, na rantse da Allah sai an je ran alkiyama.
Mun gode. Wayo Allah.
Annabi Muhammad ya fito ya ce kai ina SKY din, ina ne Kabirin, a ce Annabi na kiranka.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. La ilaha illallah.
Kai ne ka ce kai ne garko'i Allah kuwa, kana jin kamar da wasa ko?
La ilaha.
Ka san akwai hasken da Allah yake haskaka a hango shi wanda kai baka hango shi ba.
Wallahi
Ba yanda za a yi kai manzon Allah ta goma shi Allah ya ƙyale ka. Ya ce kai ne ka ce garkuwar iyayena ne akan masu ci mun fuska ko?
La ilaha illallah.
To na gode ma, yau ni ma ni ne garkuwarka, ni ne garkuwar iyayenka. Ni ne garkuwarka, ni ne garkuwar ƴaƴanka da matanka da jikokinka.
Mun gode.
Da duk wanda suka zauna da kai dan Allah ni ne garkuwarsu.
La ilaha illallah.
Bai dace ba?
Ya gama.
To wayan da yawa duk masu kuɗin nan ke.
Gaskiya ne.
Na faɗa na sake faɗa.
Haka ne.
Duk na je na ga yanda suke.
Mun gode.
Billahi azimu ba a nuna musu girman Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a nuna musu. Shi ko dama Allah ne ya zaɓe shi kawai.
Mun gode.
Ba za ka sa shi akan harka Annabi ko ka hana shi.
Ina.
In zai abu akan Annabi baka isa ka hana shi ba.
Wane mutum?
Ba a bata da shi ma.
Wallahi kowa.
Sai dai ka ce a yi.
Yawwa.
In kana so ku shirya Allah ce ne ma a yi. Annabi ai shi abin ya zama jininsa da tsokarsa da namansa.
Sallallahu alaihi Mun gode.
Shi yasa ka ji ina yawan maimaita faɗarsa. Ba gashi an samu wasu na koyi da shi ba?
Gaskiya ne.
Yanzu Alhaji Abdullahi mai basira
Allah ƙara masa basira.
ban san shi ba.
Allah ya saka mana
Ya ɗauko mota ce ga ta nan saboda Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi wancan ya ce ba zai dan Annabi ba. Wani ya ce gashi dan annabin.
Mun gode.
Ya ji ma ana ta mutsu mutsu ya ce ga ta nan da Allah saboda Annabi.
Sallallahu alaihi
Allah zai kyala wannan mutumin? Zai kyala mahaifiyarsa da mahaifinsa? An gane? Sai ga wata Hajiya Halima.
Alhamdulillah.
A nan Goron Dutse.
Allah ya
Muna zuwa aka buɗe Annabi ta ce Malam, a tafi umara. A je a ziyarci Annabi Muhammad. Allah zai ƙyale taka, zai ƙyale iyayen taka?
Mun gode.
To duk wanda zai abu dan Annabi, to Annabi yana jinsa, ina kallonsa.
Mun gode.
Kuma idan ya ce wa Annabi, Allah ya ce ba annabin kaiwa ba, ni Allah ne kaiwa, ne kuma zan ninka maka.
Mun gode.
Magana ba ta ƙare ba? To duk wanda yake ƙaunar Annabi Muhammad, wallahi sai ran alkiyama zaka san Annabi Annabi, manzan Allah manzan Allah, Rasulullahi Rasulullahi. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. Allah ka bar mu da manzan Allah. Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da Annabi. In ka bar mu da manzan Allah, ba rikicin, ba rintsin, ba taɓarɓarewa. To ga ka ga manzan Allah, ai ka gama samun komai. Salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى على محمد.